Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau za ku ji labarai guda 10 da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah. A labari na farko, Lamine Yamal bai halarci atisayen Barcelona ba a yau. Matashin tauraron ya rasa atisaye na yau kwanaki 3 kafin wasan Barcelona da Sevilla. An rawaito cewar Lamine Yamal ya gaza halartar atisayen na yau ne da aka gudanar a Ciutat Esportiva da ke Barcelona tare da sauran 'yan wasan Barcelona, inda kowa ya zo amma shi ba a gansa ba. Wannan na zuwa kwanaki 3 kafin Barcelona ta karɓi bakuncin Sevilla FC a filin wasa na Spotify Camp Nou. Rahoto daga Diario Sport ya tabbatar da dalilin na rashin halartar tasa, inda ta ce wannan rashin halartar atisayen na Lamine Yamal na da nasaba da gajiya, inda ake sa ran zai halarci atisaye na gobe don ci gaba da shirin fafatawa da ƙungiyar ta Sevilla. A labari na biyu, dawowar Gavi na iya faruwa a ranar Lahadin nan. Masoya Barcelona na jiran dawowarsa bayan watanni da dama a bayan fage, inda tuni aka tabbatar da zai iya buga wasansa na farko cikin fiye da watanni 5 bayan tiyatar gwiwa da aka yi masa a watan Satumba. Mai horar da Barca, Hansi Flick, zai yanke hukunci na ƙarshe, amma akwai kyakkyawan fata cewa zai iya buga wasu mintuna a wasan da Barcelona za ta yi da Sevilla. Ana sa ran sama da magoya baya 62,000 ne za su cika filin na Spotify Camp Nou a wannan rana mai mahimmanci. A labari na uku, tawagar yaƙin neman zaɓen Victor Font na tattauna yiwuwar sayan Erling Haaland. Rahotanni sun ce tuni har an yi ganawa da shugabancin Manchester City. A cewar Carlos Montfort, tawagar wasanni ta Victor Horn tana ƙoƙarin samun damar fifikon sayan Erling Haaland daga wakilan ɗan wasan. Rahoton ya ce an yi ganawa a Madrid da Ferran Soriano da Hugo Viana na Manchester City akan wannan batu. To wannan kenan. A labari na gunu, Flick na tunanin hutar da 'yan wasa akan wasan Newcastle mai zuwa. Tuni dai rahotanni suka tabbatar da cewar wataƙila wasu manyan 'yan wasa su fara wasa daga benci, inda aka ce mai horarwar na Barcelona Hansi Flick na la'akari da hutar da waɗannan manyan 'yan wasan a wasan da Barca za ta buga da Sevilla. 'Yan wasan da ake tunanin za su fara daga benci sun haɗa da Robert Lewandowski, Raphinha da kuma Marc Bernal. To sai dai kuma rahoton da ya fito daga Mundo Deportivo ya ce har yanzu ba a yanke hukunci na ƙarshe ba akan wannan batu. A labari na biyar, har yau Barcelona na sha'awar ɗan wasa Alessandro Bastoni. Manyan rahotanni da safiyar nan sun ce Deco ya fara tattaunawa tun farkon shekarar nan da muke ciki. Daraktan wasannin ya gana da wakilan Alessandro Bastoni domin fahimtar yiwuwar komawarsa FC Barcelona. Ɗan wasan yana buɗe ƙofar zuwa Barcelona kuma bai kulle ta ba. Amma Inter Milan na neman sama da euro miliyan 70 domin faruwar wannan lamari. Rahoton Diario Sport ya ce Barcelona na fatan rage wannan farashi bayan zaɓen ƙungiyar a ranar 15 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki. A labari na shida, Barcelona ta gamsu da kalaman Julian Alvarez. An rawaito cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa da FC Barcelona ta ɗauki maganganun ɗan wasa Julian Alvarez a matsayin abu mai kwantar da hankali ba tayar da shi ba. Inda aka rawaito ɗan wasan ajiya yana cewar komawar shi Barcelona da zancen da ake akan komawar shi Barcelona babu wani abu da ya faru, ba shi da masaniya akan goben shi ko kuma yau dinsa, inda shugabannin Barcelona da suka ci wannan batu suka karɓi kalaman dan wasan cikin yanayi mai kyau. Tuni ma rahoton Mundo Deportivo ya ce Barcelona ba za ta wuce euro miliyan 100 ba domin ɗaukar ɗan wasa, duk dai akan wannan batu. A labari na bakwai, FC Barcelona ta mata, wato Barcelona Femeni, ta ɗauki Julia Torres, matashiyar 'yar wasan mai tsaron baya, ta rattaba hannu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona ta mata. Yanzu dai wannan 'yar wasa Julia Torres ta kasance mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafar ƙasar Spain ta mata. Barca ta cimma yarjejeniya da Sevilla akan 'yar wasa Julia Torres kan euro 300,000 tare da 'yan kunji-kunji da ke da alaƙa da ƙoƙari. Torres za ta zauna a Sevilla aro sai ƙarshen kakar wasan nan da muke ciki za ta dawo Barcelona. Za a yi mata rijista a ƙaramar ƙungiyar Barca ta mata sannan a dinga kai ta babbar ƙungiya ta Barca ta mata. Rahoton da Maria Tikas ta jaridar Diario Sport ta rawaito ta ce wannan ciniki tuni an kammala. A labari na takwas, Xavi Espart da Alvaro Cortes sun ci gaba da atisaye da babbar ƙungiyar Barca. Waɗannan matasan biyu na iya shiga jerin 'yan wasan Barca da Sevilla. Shi dai ɗan wasa Xavi Espart ya suma wasa, yanzu Alvaro Cortes ne suka rage. Kuma tuni aka ce waɗannan 'yan wasan na ci gaba da nuna bajinta mai kyau a wajen atisayen Barca na Ciutat Esportiva tare da 'yan wasan Barcelona. Rahotanni da yawa ya ce za su kasance cikin jerin 'yan wasan da za su kara da Sevilla a wannan satin da muke ciki. Labari na tara. Barcelona ta sanya iyaka ga kuɗin sayan sabon ɗan gaba. Ƙungiyar ta FC Barcelona ta ce ba za ta wuce euro miliyan 100 ba wajen siyan ɗan gaba ba. FC Barcelona ta kafa iyakar ta euro miliyan 100 ne akan tabbatar da bata wuce kaucewa tsarin nan na ka'idar cinikayyar 'yan wasa ba wajen sayan duk wani sabon ɗan gaba. Babban sunan da aka fi dubawa shine Julian Alvarez, amma dole ne kulob ɗin ya koma dokar 1-1 a La Liga, sannan ɗan wasan da kansa dole ne ya nuna yana son komawa Barcelona domin Barca ta kai farmakinta. A labari na 10, filin Santiago Bernabeu zai karɓi bakuncin Finalissima, inda ake sa ran Spain da Argentina za su fafata game da ɓarje gumi a filin wasa na Real Madrid, gidan da ya kasance gidan da Messi ya raina. Inda sarki da magajin sarki, wato Messi da Lamine Yamal, za su ɓarje gumi a filin wasan na Santiago Bernabeu. Sai dai wannan wasa za a yi shi ne tsakanin tawagar ƙasa ta Spain wacce ta kwashe kofin Europe da kuma tawagar ƙasar Argentina wacce ta lashe Copa America a ranar 27 na watan nan na Maris. Rahoton da ya fito daga Arancha Rodriguez ya ce tuni aka ɗauke wasan daga Qatar zuwa Spain saboda yaƙi da ake gabzawa a Gabas ta Tsakiya. 'Yan amana, a cikin waɗannan labarai wani labari ne ja hakkalo? Ku bayyana mana ra'ayi kamar ko da yaushe. Mun gode. A huta lafiya.